تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun mana الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية na الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي، a nan masallacin Sahaba Bawar Street cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu darasi na 25, kuma na cikin babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke bayani irin ibadan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ya yake ibadan sa na nafila. Za mu tashi haddathana Ishaq ibn Musa qala haddathana Ma'nun qala haddathana Malik an ibn Shihab an Urwata an Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة، فإذا فرغ منها ابتجع على شقه الأيمن. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin Ishaq bin Musa daga Ma'an daga Malik daga Ibn Shihab Muhammad ibn Shihab az-Zuhri daga Urwa bin Zubair daga Aisha radiyallahu anha tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli min al-layl, manzo Allah sallallahu alaihi yana yin sallan dare 11 raka'a, raka'a 11, yutiru minha bi wahidati, ina yi witiri daga 11 nan da guda ɗaya, wato zai shafa'i da guda 10 sai kuma yi witiri ɗaya. Fa iza faraga minha, idan ya gama daga wannan raka'a 11, ibtaja ala shaqqihi al-ayman, sai ya kishingida wato akan tsagin jikinsa na dama, sai dan kwanta ya huta. Wani hadisin Aisha ta ce ya kasance yana sallah raka'a 11, wato a galibi ake nufi, domin karanta a can baya manzon sa yana raka'a 13, mu za mu zo yana raka'a 9, amma galibi raka'a 11 yake da daidai, saboda yana tsawaita su kuma suna cin lokaci sosai, yana daɗewa a tsaye. To a cikin 11 yutiru bi wahidatin, yana witiri da ɗaya, wato guda 10 nafilan dare, guda ɗaya kuma witiri. In ka ga dama ka ce yana shafa'i da 10 ya yi witiri da ɗaya. Zamanin ake cewa shafa'i shine abu mai ɗan uwa. Za ka ce shafa'i da witiri raka'a biyu da raka'a ɗaya. Saboda haka in kai raka'a 10 ƙiyamun lailin ka ba sai ka zo kana wani shafa'i ba kuma, ai ka samu shafa'i har sau 5 ma. Abin da su shi Imam Malik yake cewa bai kamata ka witiri shi kaɗai ba, ka gabace shi da wasu salloli ko da raka'a biyu ne, shine shafa'in, sannan sai ka witiri. Yace makaruhi ne ka witiri shi kaɗai. Saboda haka in ka yi ƙiyamun laili ka yi nafilfili da yawa, ba sai ka yi wata ta musamman kuma sunanta shafa'i ba, sannan ka zo kai kuma ƙwaya ɗaya witiri. A kawai ko ƙwaya nawa kai, in 12 kai ma shikenan duka shafa'i ne, sannan sai ka yi witiri da guda ɗaya. Amma in witirin kawai kai niyan yi, to an so kai nafila raka'a biyu kafin witiri. Saboda haka in ka zo niyan nafilan dare ne, saboda haka sai kai kuma witiri guda ɗaya. Saboda haka na raka'a 11 har da witiri, domin in ba witiri ba ba sallar da ake raka'a ɗaya tak, witiri ne kawai take da. Mafi ƙarancin sallah shine raka'a biyu, ko nafila ko sallar idi ko sallar roƙon ruwa ko makamancin wannan. Amma raka'a ɗaya wannan sai witiri. To sannan lokacin ƙure maka kuma ya halatta ka witiri shi kaɗai. Ka tashi kaga in ka tsaya wata nafila kafin witiri, to neman zai tada sallah, sai ka witirin kawai, kai rakatul fajr sai ka je ka yi abun nan, kai sallan ka. In ma rakatul fajr ba za su samu kawai ka witirin kawai ka je ka shiga sallah tare da liman. Saboda haka ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ida asharaka. Mun karanta a can baya cewa baya karawa a watan Ramadan ko a wani Ramadan akan raka'a 11. Ba abin da zai shiga cikin abin nan ba, yana nesa ba ne? Eh, ta ina zai shiga? Mayar ɗin ba yana nan ba. To in zai shiga cire musu ka kai shi can ba. To aka ce yutiru min habi wahidati, yana witiri da raka'a ɗaya. A sai witiri ana iya da raka'a uku, ba sai lallai da ɗaya ba. Sai ka raka'a uku duk witiri, ba sallama tsakanin su. Kana iya da raka'a biyar, kana iya da raka'a bakwai, kana iya da raka'a tara, kana iya da raka'a 11. Saboda haka a nan amma da aka ce yutiru min habi wahidatin, yana yin witiri da ƙwaya ɗaya, to kaga daban yake yin take. To amma su ma rakawo'in da maza su yake yi na dare, sallan daren sa biyu ya sallame, biyu ya sallame. Amma an samu dai akwai inda ya hada bai sallame ba, amma shine galibi kuma shi aka fi so.
To da hadisin salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallan dare biyu a sallah biyu a sallah, kai tsoron asuba zai fito ka ƙara raka'a guda ɗaya. Kaga raka'a 11 shine galibi. Kai ma in zaka tsawaita su sai ka tsaya akan 11 kai su dogaye. In kuma gajeru zaka dinga yi kana da nishaɗi da lokacin ka ga dama kan yafi raka'a 100 ma da daddare. Lokacin da ka ƙara zaka ƙara samun lada. Lokacin da suka ƙaru ƙarin lada ne. Amma za ka iya ƙiyamun laili dogo, to ka taƙaita raka'o'in ka daɗe kana tsaye yafi akan yawaita raka'o'i. Sai ce fa iza faraga minha ibtaja ala shiqqihi al-ayman, in ya gama daga wa'innan raka'a 11 sai ya ɗan kishin gida akan ɓangaren jikinsa na dama. Sai kishin gida a ɓangaren jikinsa na dama, wato sai ɗan kwanta kenan. Yan ce kishin gida ba kwantawa ne sosai ba, kaɗan kwanta ɗan kaɗan yadda baka sake jikinka yadda bacci zai ɗauke ka yi nauyi ba. Zahirin wannan hadisi ya nuna kafin ya yi raka'atul fajri yake wannan baccin. In ya gama qiyamul laili kafin raka'atul fajri sai ɗan kishin gida ta dama ya ɗan huta. Zai huta ne saboda wahalan qiyamul laili, dan samu hutu, saboda qiyamul laili yana da wahala. Sai ɗan kishin gida kafin kuma asuba ya zo. Amma a wasu hadisan yana raka'atul fajr din, yana sallan rako'i da ake na alfijir. Wani hadisi ma ce idan alfijir ya fito sai ya salla rako'i guda biyu wanda ba su da tsawo, sannan sai ya kwanta kan ɓangaren sa na dama. Idan wasu hadisan sun nuna sai ya yi raka'atul fajr sannan yake ɗan kishin gida, sai Bilal ya zo ya ce masa lokacin sallah ya yi sai fita. Malamai suka ce babu karo, wani lokacin in ya gama qiyamul lailin sai dan kishin gida kafin rakatul fajr, wani lokacin kuma sai ya rakatul fajr yake dan kishin gida. Babu wani matsala a kowanne. Wasu malamai sun ce wannan mustahabbi ne wannan dan kishin gidan, saboda idan kai qiyamul laili da tsawo ka tashi da wuri, akwai dan bacci bacci da kasala, sai ka dan kwanta ka dan yi bacci dan kaɗan, to za ka yi sallan asubahi a cikin nishaɗi. Za ka yi sallan asubahi a cikin nishaɗi saboda ka ɗan sauƙi gajiyar da kai na ƙiyamun laili. Wasu ka ce don a ɗan rabe tsakanin sallan nafila da farilla da bacci, sai a ɗan yi bacci kaɗan. To amma baccin ba baccin miƙewa ba. Idan ka koma kan katifan ka ka ɗauki bargonka ko mayafinka ka lulluɓu, to sai dai ka ji ƙarfe 9 ta yi ko ƙarfe 7 rana ta fito. To ba nan ba, shi yasa aka ce sai ɗan kishin gida a ɓangaren jikinsa, ba wai kwanciya ne na neman hutawa gaba ɗaya. Za ka ɗan jingina kuma hankalinka yana kan abin da jam'i masallaci, kar asuba ya kubuce maka. So wasu malamai suka ce mustahabbi ne, kamar Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi suka ce akwai ɗan hutawa a ciki, tunda da ya tabbata maza su ma yana yi. In dai ka san ba za ka baccin ba zai rinjaye ka kare sa sallan asuba ba, to ka ɗan huta ne, ka ɗan huta yana da kyau. Wasu malamin kuma suka ce makaruhi ne wannan baccin, suka ce saboda kar ka je ka zarce ta can baka samu sallan asubahi ba so ba. Wasu malamai suka ce a'a, ya halatta ne, ya halatta, wato ko kai ko kar ka da kar ka duk ɗaya ne. Kamar Imam Malik ya ce ya halatta ka yi wannan in ka yi ne istirahatan don ka huta, lastinanan, ba don ka ɗauke shi a matsayin sunna ba. In ka ɗauke shi sunna ne to ba za ka yi, saboda maza suna yayi ne don ya huta, ba yayi don ibada ba. To kaga kai shi don ibada, ka mai da shi ibada, ka mai da shi ibada. Amma da ya ce mustahabi ne, kaga ya ɗauke shi ibada. To Ibn Hazm az-Zahiri shi sai ya tsananta, sai ya ce ai wajibi ne, ya ce wajibi ne kai wannan kwanciyar bayan ka yi rakatul fajiri, wajibinka ne ka ɗan kwanta kafin kai sallan asuba. Bal ma ya ce idan baka yi wannan ba, ko kai sallan asuba ne baka da sallah. Haka Ibn Hazm ya ce a zahiri, masaman zahiriya, ya ce sallan ka ɓacicciya ce. To inda wancan hadisin da muka karanta ne na cewa manzo Allah yana ɗan kishin gida, ba dama ya ce wajibi ne, da kuma hadisin Aisha wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito, idza salla rak'atay al-fajr fa in kuntu mustayqizatan haddathani wa in lam taja. Kaga shi ma nan ba nuna wajibi. Aisha tace idan yayi sallar rakawoyin alfijir, wato rak'at al-fajr, in a farke nake sai dan mini hira, in kuma ina bacci sai dan kishin gida shi ma dan yi bacci. Kaga wannan hadisi ya nuna bayan rak'at al-fajr yake dan yin hiran ko yake kishin gida ya bacci. To kina ba laifi bayan, kafin mu zo kan magana Ibn Hazm, babu laifi bayan ka kiyama dai kai hira da iyalinka, Ka sadu da iyalinka ma babu wani matsala, ka yi wanka ka tafi sallar asuba, babu damuwa. To haka nan kuma kana iya kishin gida ka dan kwanta ka huta. To wannan hadisin duka ba sa nuna wajibi a ka'ida ta ilimi, saboda aiki ne. Mazala ya aikata ne bai ce ayi ba. In ya ba da umarni to nan ne ake cewa wajibi ne, in ba a samu abun da ya kau da umarnin daga wajibin. Amma cewa yayi yayi yayi, a to wannan mustahabi ne. Duk abin da maza su aikata in dai ibada ne to mustahabi ne, ba dole ba ne. Amma in ka ji an ce maka wajibi ne to ya haɗu da wani umarni ne sai zama wajibi. To amma abin da ya sa Ibn Hazm ya ce wajibi ne saboda akwai hadisin da Tirmidhi ya rawaito da Imam Ahmad, kuma ingantaccen hadisi wanda yake cewa idza salla ahadukum ar-rak'ataini qabla salati subhi falyabtaji ala janbihi al-ayman. Manzo sama ya ce idan ɗayan ku yi sallah raka'o'i guda biyu kafin sallar asubahi ya dan kishin gida ta ɓangaren sa na dama. To Ibn Hazm ya ce to wannan umurni ne, al'amru yufidu al-wujub, umurni yana nuna wajibi ne, yana nuna cewa wajibi ne. To za ka ya ce to babu makawa dole sai ka yi bacci, sai ka ɗan kishin gida, ko bacci bai ɗauke ka ba dole ka kwanta kafin asuba, in ba ka ba ka da sallar asuba. Amma wasu malamin kamar ya Ibn Shaykh Isa mai Taymiyya ma ya tafi hadisi bai inganta ba. Wasu malamin suka ce kamar San'ani a Subul Salam ya ce ya inganta, amma dai hadisin akwai dalilan da suke nuna baya nuna wajibci, don ba kowane umarni ne yake nuna wajibci in ya samu dalili. Saboda haka babu malami magabacin Ibn Hazm da ya ce wajibi ne kai wannan kwanciyar. Manzon sama yana yi, in kana so kai ma kai. Kamar jalsatul istiraha ne, ka tashi daga raka'a ta biyu, ta ɗaya ko ta uku, in kana so ka dan huta, in kana so ka ci gaba, ka abin nan ka miƙe ba. So saboda haka ko da wannan hadisin ya zo da sigan umurni, to amma hani abin nan ba wajibi ba. Wasu malamai ma suka ce ai aiki ne na manzon sama, sai aka samu wani mai riwaya shi kuma sai ya kuskure sai mai da abun umurni. Amma duk hadisan sun zo akan manzo Allah yana yi, da tunda yana yi ne kuma halal ne kai, ba wajibi ne kai ba. Wanda za a tafi akan fahimta na Ibn Hazm to mutane da yawa da sallan su ta lalace. Hadisi na gaba, haddathana Hannadu qala haddathana Abu al-Ahwas an al-A'mash an Ibrahim an al-Aswad an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli tis'a raka'at. Wannan hadisin Hannad daga Ahwas daga A'mash daga Ibrahim daga Al-Aswad daga Aisha radiyallahu anha qalat tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yusalli min al-layli tis'a raka'at, yana sallar dare raka'a tara, yana qiyamul layli raka'a tara har da witri kenan. Kaga raka'a takwas sannan da raka'a ɗaya shine raka'a tara. Hadisi ne ingantacce, ma'anansa wani lokaci a hayanan kenan, ba koyaushe ba. Mun ce galibi raka'a 11 ko, amma yana yin raka'a 13, yana yin raka'a tara, yana yin raka'a bakwai, yana yin raka'a 10. Malamai suka ce wannan gwargwadon nishaɗinsa da lokacin da ya samu. Idan lokacin ya farka da wuri ko yana cikin nishaɗi sai ya yi 13, 11. Idan nishaɗin bai kai bai tara ko ya yi tara ko ya yi 10, wata ran ma sai ya bakwai, sai bakwai, kamar a ce bai da ƙarfin jikinsa ko bai da lafiya ko makamancin wannan, amma dai yana ƙyamar laili har in bai yi ba ma bai samu yi ba ma sai ya rama da rana. So saboda haka kenan manzo sama yana yin 13, yana yin 11, yana yin 10, yana yin tara, yana yin bakwai, kuma kowanne kai sunna ne. Shi yasa malamai suka yi ijma'i, malamai magabata suka yi ijma'i sallan qiyamul layli ba ta da adadin rak'o'in da za a ce dole su za ka yi, ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. In kana so za ka rage akan 11, in kana so za ka ƙara, duk yadda kake so. Saboda hadisin da yake sallan dare raka'a biyu biyu, in ka ji tsoron asubahi zai fito kai raka'a ɗaya, kaga ba kayyade maka ba, biyu ka sallame, biyu ka sallame. So da haka yana yin raka'a tara. In ka ga dama kai raka'a biyu ko kai raka'a huɗu gwargwadon nishaɗin ka ka kawo tiri, ko kai shida ka kawo tiri, takwas ka kawo tiri, 10 ka kawo tiri, 12 ka kawo, gwargwadon yadda kake ga iya. In 30 za ka iya, in 50 ma ka kawo tiri, duk dai ƙofa a buɗe take. Alqadi Iyad ya hakaito ijma'i magabata kamar da Imam Muslim ya kawo a cikin Al-Minhaj, Imam Nawawi a cikin Al-Minhaj sharh Sahih Muslim ya ce sallar dare yana daga cikin abubuwa na da'a wa Allah ta'ala wanda duk lokacin da ka ƙara za a ƙara maka lada, kuma ya halatta ka rage akan na manzala sa ya halatta ka ƙara. Ba za a ce a in ka ƙara ai kunne ya girma ya wuce kai ba, ai nakan ba su kai na manzala sa tsawo ba, ko da ka ƙara ba za a ce ka fishi nafilan dare ba ko ka fishi yawo baka isa ba, kai dai ka yi adadin rako'in da ya fi nasa, amma nasa kuma ya fi lada.
Shi yasa da za ka yi nafilan daren awa 2, to wani da kai raka'a 20 gara kai raka'a 10, saboda ka daɗe kana tsayuwa, ka daɗe kana tsayuwa. حديث نقبا حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال أنبأنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل قال فلما دخل في الصلاة قال: الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة. قال: ثم قرأ البقرة ثم ركع فكان ركوعه نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم، ثم رفع رأسه فكان قيامه نحو من ركوعه، وكان يقول: لربي الحمد لربي الحمد، ثم سجد فكان سجوده نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى، ثم رفع رأسه فكان ما بين السجدتين نحو من السجود، وكان يقول: ربي اغفر لي ربي اغفر لي، حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام، شعبة الذي شك في المائدة والأنعام. قال أبو عيسى: وأبو حمزة اسمه طلحة بن زيد، وأبو حمزة القضاعي اسمه نصر بن عمران. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, Imam An-Nasa'i rawaito shi, aka Ibn Majah. Hadisin Muhammad bin Musanna daga Muhammad bin Ja'far daga Shu'ba daga Amr bin Murra daga Abi Hamza, rajul min al-ansar, wani mutum ne daga cikin ansara. An rajulin min bani Amr, daga wani mutum min bani Abs, daga Banu Abs, an Huzaifa, daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah ne sallallahu Allah ya daɗe shi, annahu sallama rasul sama min al-layl, ya bi manzon Allah sama sallan dare, ya yi sallah tare da manzon sama da daddare, ma'ana ya bi shi qiyamul layl, suka yi jam'i su biyu. Qala, ya ce falamma dakhala fi salah, zai ba mu labarin yadda manzon Allah ya nafila. Yace yayin da manzon sama ya shiga sallah din, qala, sai ya ce: Allahu akbar dhul malakuti wal jabaruti wal kibriya wal azama. Wato bayan yayi kabbaran harama Allahu akbar, sai kuma yi wannan addu'a: zul malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azam. Allahu akbar zul jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azam. Wannan kaman addu'a buɗe sallah ne kenan ko? Kaman addu'a buɗe sallah. Saboda kenan qiyamul layli shi ma ana masa du'a wal istiftah, kamar da ya tabbata manzo sama in ya zo qiyamul layli yana addu'an: Allahumma rabb Jibrila wa mika'ila wa israfila fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yana wannan addu'a in zai buɗe qiyamul lailin sa. Nan sai buɗe da wannan: Allahu akbar, Allah shine mafi girma, babu wani abu sama da Allah. Zul malakuti shine ma'abocin mulki. Malakut mubalaga ne min al-mulk, mulki na kololuwa shine malakut. To da haka shine ma'abocin mulki na kololuwa, kowa mulkin sa takaitacce ne. Wal jabaruti shine mai rinjaye na kololuwa, shi ma mubalaga ne na aljabu, shine rinjaye. Wal kibriyai, da kuma girma da nuna isa, shi ma mubalaga ne na alkibru, babu wanda ya kai shi wato ɗaukaka da nuna isa da tsarkaka daga dukkan wani abun tawaya. Wal azamati, da girma kuma, Allah mai girma ne mai kurji. Wannan duka siffofi da suke nuna ɗaukakan Ubangiji ta da girmansa da kuma isansa, da cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, ba wanda ya sai alfahari da wannan sai Ubangiji subhanahu wataala, mahaliccin kowane abu. Ban yi wannan addu'a kaga ya girmama Allah subhanahu wataala, ya yabe shi kuma. Qala, sai Abdullahi sai Huzaifatu bin Yamani sai ce: ثم قرأ البقرة، ركعة فرقو kenan, sai karanta suratul baqara gaba ɗayanta, izu 5, raka'a na farko. ثم ركع, sannan yayi ruku'u, fa kana ruku'uhu nahwa min qiyam, ruku'un da yayi ma ya kusa tsawon sa, ya kusan tsayuwan nasa. A tsaye ya karanta suratul baqara, idan kowane izu minti biyar biyar ne, minti nawa kenan? Minti 25. Kuma irin karatun maza suna zai minti 30 ko fiye da haka. To da yayi ruku'u ma ya kusan minti 30 ne. Kaga in kai ne kifewa za ka yi kawai. Eh, za ka da training, kai ba soja ba ne, ba ka tafiyan kafa, ba ka aikin wahala, ba za ka kai ruku'u ka wuce minti 10, in ba sa ba za ka kibe, musamman da daddare. To za ka ruku'un sa kusan kiyamul lailinsa. To kaga shi yasa yanzu irin salatin sallan kama rana sai kaga ana takaita ta saboda mutane ba za su iya ba, ciye ya yi yawa da hutu. Sai a takaita, a maimakon raka'an farko, sai wani farko a raka'an farko a karanta bakara, in an yi ruku a daɗe kamar bakaran, a ɗago kuma a karanta Ali Imrana a tsayuwa na biyu, don ruku'u biyu take da shi, tsayuwa biyu.
Sannan a daɗe a ruku'un kamar an karanta Ali Imran, sannan raka'a ta biyu a karanta Nisa'i da Ma'ida. To waye zai tsaya? Za a watsa saboda ciye-ciye mu ya yawa, mai da sauransu. Da maza sama haka yi sallansa, in ji Huzaifa. In ji Huzaifa ya ce sun maraka fa kana ruku'una min qiyam wa kana yaqulu, yana faɗa a cikin ruku'insa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sarki ya tabbatar ma Ubangiji na mai girma, sarki ya tabbatar ma Ubangiji na mai girma. Shine zikirin da yake a cikin ruku'u. Sun marafa rasa, sannan sai daga kansa, fa kana qiyamuhu nahwa min ruku'i. Da ya dago daga ruku'un ma, tsayi wanda ya kafin ya tafi ruku'u, kafin ya tafi sujada, ya kusan daɗe wanda ya ruku'u. Kuma za a minti 20 kenan kafin ya tafi. To kaga haka ake son qiyamul layli kenan, a daɗe a ruku'u da sujada. Har mutum wani sai manta da ana irin wannan qiyamul layli a Kaaba, suna daɗewa a ruku'u da sujada da kuma in an dago. Wani lokaci mutum ya manta ma cewa an dago ne daga ruku'u ne, sujada za ta kamar yanzu an sassauta. Sai ce sun masajada a sun marafa abin nan wa kana yaqulu, ya kasance yana faɗa lokacin da ya dago daga ruku'un kenan ko, li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, haka ke faɗa. Yabo ya tabbata ga Ubangiji na, yabo ya tabbata ga Ubangiji na, ko dukkan yabo na Ubangiji na ne, dukkan yabo na Ubangiji na ne subhanahu wataala. Haka yake faɗa in ya miƙe daga ruku'u kafin ya tafi wato sujjada. Summa sajada, sannan ya sujjada, fa kana sujuduhu nahwa min qiyami. Dade wanda ya sujjada ma ya kusan tsayi wanda ya yi, shi ma kusan minti 20 yana sujjada. To kaga wani a nan ne zai bacci, bacci zai kwashe shi saboda akwai bacci a idonsa. To manzo sama yana wannan, yana ta zikiri a cikin. Wa kana yaqulu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Sarki ya tabbatar ma Ubangiji na al'ala mafi ɗaukaka. Maimaita wannan saboda ana buƙatar nutsuwa a ruku'u da sujjada. Sai ka dinga karanta irin tasbihi. Summa rafa ra'sahu, sannan daga kansa, fa kana ma baina sajdataini, ya kasance tsakanin sujjada guda biyu, nahwan min as-sujudi, daɗe wanda ya kamar daɗewan a sujjada, kusan irin yadda ya daɗe a sujjadan, shi ma ya daɗe tsakanin wato zaman da ya yi a bayan sujjadan farko kafin ya tafi sujjada ta biyu, zama tsakanin sujjada guda biyu. Wa kana yaqulu rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ina cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka gafarta mini. Kaga a kowanne akwai zikiri, bayan kafaran harama akwai zikirin da zaka yi, haka ake so mustahabi. Idan kai karatun Fatiha da sura, kaga a nan ba a faɗi Fatiha ba saboda sananne ne. Sai aka yi thumma qara al-Baqara, ai ba'da al-Fatiha, bayan Fatiha kenan, bayan Fatiha. Saboda haka ya karanta Baqara bayan ya karanta Fatiha. Wannan sananne ne, ko nafilan farilla ko sallan farilla ko nafila, in dai baka karanta Fatiha ba to baka da sallah. Saboda mai? Saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Manzo sama ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. Wa kullu salatin la yuqra fiha bi ummil Qur'an fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, fa hiya khidajun ghayru tamam. Duk sallar da ba karanta mata Fatiha ba bari ne, kamar yaro ne bai kai haife shi ba, mace ta yi barinsa, kaga ba bai cika halittarsa ba ta cika ba. To haka wannan sallan an yi asarar ta, sai an karanta Fatiha. To nan ba sai an faɗa ba, ya riga kowa ya sani cewa dole sai da Fatiha. To sannan sai zikirin abin nan, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ko a farilla haka ne kai sau uku. Akwai riwaya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, shi ma inganta, kai sau uku. Sannan sai li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, shi kuma an dago daga ruku kafin a tafi sujjada. To sai abin nan sujjada kuma subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, nan sau biyu ne. A sallan farilla sau uku, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akwai riwayan wa bihamdihi, shi ma ba laifin kai, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sau uku. Sai kuma tsakanin sujjada sujjada rabbi gifirli, rabbi gifirli, haka yake a sallan farilla. To sai ce hatta qara al-Baqara, har ya gama karanta Baqara gaba ɗaya a wannan raka'an farko kenan. Wa Ali Imran, ya karanta suratu Ali Imran a raka'a ta biyu. Wan Nisaa, ya karanta suratul Nisa a raka'a ta uku. Wal Ma'idata, ya karanta suratul Ma'ida a raka'a ta huɗu. Kaga a jere suke kuma duka suna cikin diwan, wato abin nan surori masu tsawon Qur'ani. Sai ce awil An'ama, ko kuma suratul An'am ya karanta maimakon Ma'ida. To sai aka ce Shu'batul ladzi shakka fil Ma'ida wal An'am. Shu'ba wato ɗaya daga cikin masu rawaito wannan hadisin Shine wanda ya shakka, shak allazi shakka, shine wanda ya shakka fil ma'ida wal an'am, cewa suratul ma'ida ne ko suratul an'am, ɗaya daga cikin masu rawaito hadisi. Kamar kaga tun da jeran ta ake dai zai fi ƙarfi cewa ma'idan aka karanta kuma ta fi tsawo akan suratul an'am. Wannan hadisin dalili ne da yake nuna cewa mustahabbi ne a tsawaita sallan dare. Sallan dare mustahabbi kai ta doguwa fiye da ainihin sallan yini, fiye da farilla, fiye da wato ainihin sallan nafila na yini. Don Aisha ta ruwaito mana kana yaqumu layla hatta tatafattara qadamahu, manzo sama yana kiyamu layli har kafafuwansa su dinga tsagewa, su kumbura su tsage, yana tsawaita su. Jabir bin Abdullah ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Majah ingantacce, ayyu salati afdal, a salloli na nafila wanne bi nafilan dare? Sai manzo sama ce tulul qunut, a daɗe ana tsaye ana kira, shi a daɗe ana tsaye ana kira, shi yafi akan me kenan? Akan yawaita raka'o'i. Wato malamai sun yi saɓani a nan, in za ka yi ƙiyamun laili ka yi dogayen raka'o'i ko ka yi raka'o'i gajeru amma adadin raka'o'in yayi yawa. Wasu malamai suka ce adadin raka'o'in yayi yawa ya fi akan doguwar sallah. Za ka yi sallah awa ta ga me dalilin ku? Suka ce wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah inni as'aluka murafaqataka fil janna, ya Rasulullah ina neman in zauna kusa da kai a aljanna, ya zama ina zama abokinka a aljanna, ina kusa da kai. Manzo sama ya ce awa gaira zali, akwai wani abu da kake so banda wannan? Ya ce huwa zaka, ni iya abin da nake so kenan a aljannan in zama ina kusa da kai, gidana yana kusa da naka. To sai ya ce masa fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka mini da yawan yin sujjada. To yawan yin sujjada kuma zai samu ne in an yi yawan yin raka'o'i, raka'o'i suka yawa kaga sujjada zai yi yawa. Sai suka ce ga yawan sujjada ya fi, tunda manzo ya gaya masa haka. Sannan ga wancan hadisin aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fa huwa sajidun fa akthiru du'a. Mafi lokacin da mutum ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada, ku yawaita yin addu'a a lokacin. To sai suka ce wannan shi yafi akan tsawaita tsayuwa. Wasu malamai suka ce a'a ba shi yafi ba, abun da yafi shine me? Shine a tsawaita tsayuwa shi yafi. Kai dogayen raka'o'i yafi akan kai yawan adadin raka'o'i. Me dalili? Saboda manzo sama shi ya zaba wa kansa. Inda yawan sujjadan ne shi yafi sai a ce manzo Allah ya kiyama da sai ina raka'a 50 ko ina raka'a 30 ko 40 ko 100, amma ya ce maka 11, 13, har wata rama ai 7, a sai yana tsawaita tsayuwa ne, tunda shi yafi zaba wa kansa, shi ya zaba wa kansa, to shi yafi ne. Sannan kuma an tambaye shi ayyu salati afdal, wace sallah ne tafi, in raka'o'i masu yawa ko in daɗe a tsayuwa? Manzo sama ya ce tulul kunuti, ka daɗe kana tsaye kana kira'a, wannan shi yafi, wannan shi yafi rinjaye. Ka takaita raka'o'i ka tsawaita tsayuwa, sai dai in ba za ka iya ba ne saboda rauninka, to sai ka yi raka'o'i masu yawa don su cike maka gurbin tsawaita tsayuwa ne. Na fata an fahimta. Qala Abu Isa, ya ce Abu Isa ya ce wa Abu Hamza ismuhu Talha bin Zaid. Masu ruwan hadisi na akwai muka ce an Abi Hamza rajulin min al-ansar, sai ce to sunansa Talha bin Zaid, yana daga cikin ansara. Yace amma in a isnadi ka jance wa Abu Hamza al-Budai, ya ce ismuhu Nasr bin Imran, sunansa Nasr bin Imran. Wannan akwai wani ilimin hadisi ake cewa ilmin rijal, sanin kawai waɗanda suka rawaito hadisi da sunayensu da alkunyansu da lakabinsu. Akwai suka yi littattafai akan wannan, akwai ma da littafi akan alkuna wal alqab kawai, lakabi da alkunya kawai, don kar sunayen su cakuɗe, a dinga bambance masu riwaya. Wannan hadisi yana nuna a sai ana yin jam'i a nafilan dare, tunda Huzaifa ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nafila, sun yi jam'i. Amma malamai suka ce babu wata nafila da ake yin jam'inta a masallatai sai nafila Ramadan. Nafila Ramadan wato qiyamul layli ne ko sallan tarawih, ma'ana tahajjud ko tarawih, shi wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma in ba a Ramadana ba, za mu iya zuwa da daddare mu yi nafila, mu yi jam'i, ko da rana mu yi jam'i? Aka ce a'a, ba same shi daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi a dinga yin haka ba. To amma ya juzu tawafuqan la tawaqu'an. Idan aka dace kawai kai ma ka zo sallan ka, shi ma ya zo yi, ba gayyatan juna kuka yi ba, Ba cewa ka za mu fara qiyamul layl yau ƙarfe kaza ba, kana sallan ka shi ma yana kai ma wani kuma yaga zai iya jona maka sai ya jona ku yi. Ya halatta ittifaqan ko tawafuqan la tawadu. Don manzon sama yana sallan sa ne kawai ku zai ku zo shiga, ba kiran ku zai ku ya ce zo mu yi sallah jami'in qiyamul layl ba. Haka na Abdullahi bin Abbas ya jona manzon sallallahu alaihi yana sallah lokacin da ya kwana a ɗakin yafin don sa Maimuna, manzon sama yana wuri, ya zo ya tsaya a hannun hagu ya dawo da shi ta hannun dama. To kaga ina dama sun shirya da su yi ne, da ya gaya masa ta inda zai tsaya. So ya halatta haka nan abin nan Huzaifa ya yi, Abdullahi bin Mas'ud ya yi. To kenan idan na kabbara sallah ina nafila ya halatta wani ya jona ni, amma idan ba mun shirya yin haka ne ba. Wanda za a shirya ko musamman a yi wannan sai sallan tarawihi ko sallan tahajjud, wato ma'ana nafila ramadana, shi wannan malamai sun yi ijma'i a kansa. Ya halatta a zo a shiga a yi sallah a yi jam'in ta. Saboda haka wanda suke abin gayyato jama'a a yi wata nafila ba wa'incan ba, a yi ta jam'i ba na ramadana ba, to suna yin bidi'a ne. Sai dai in ya dace ne kawai a zo a yi. Sai kuma sunnoni masu ƙarfin nan su sallan idi, wannan kuma manzala sa sama ya yi su, wasu ma sun ce wajibi ne. Na fata mun bayyana. Domin wannan hadisi bai zai zama hujja na cewa a dinga yin qiyamul layli jam'i ba a watan ramadana ba, bai zai zama hujja ba. Hadisi na gaba, haddathana Abu Bakr Muhammad bin Nafi' al-Basri قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة رضي الله عنها قالت قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة. Wani hadisi ingantacce ne shi ma. Hadisin Abubakar Muhammad bin Nafi al-Basri daga Abdul Samad bin Abdul Waris daga Isma'il bin Muslim al-Abdi daga Abu Mutawakkil daga Aisha radiyallahu anha tace qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ayatin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layli da aya ɗaya min al-Qur'ani daga al-Qur'ani lailatan a dare ɗaya. Ma'ana qiyamul layli sa na dare gaba ɗaya aya ɗaya karanta. Me ma'anansa? Ma'ana yana maimaita ayan a kowace raka'a. In ya tada raka'an farko ya yi ta maimaita ayan har ya ruku, raka'a ta biyu ma wannan ayan zai ta maimaitawa har ya ruku. An tambayi Abu Dharr wace aya ne wannan? Yace ita ce faɗin Allah ta'ala in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum wa innaka fa innaka antal azizul Hakim. Wannan ayan ita ya dinga maimaitawa, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa. Malai suka ce to me yasa ya dinga maimaita ta? Suka ce don yayi tunani a cikin ma'anoninta da kuma gafaran da ke cikin wannan aya ɗin. Mun sani cewa wannan ayan Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Idan Allah ta'ala ya tambaye shi a ranar lahira, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Don akwai masu bauta Annabi Isa a yanzu haka ai. Da Qur'ani ya ce ranar lahira za a tambaya Annabi Isa, kai ne ka ce wa mutane su bauta mini, su bauta maka da kai da mamarka Maryam alaiha salam? Sai ce ba ni ba ne, ni ban ce musu ba, abin da kace na gaya musu shi na gaya musu, su bauta Allah shi kaɗai, kada su masa shirka, ni ma kuma haka nake yi. To amma saboda tausayin al'ummarsa sai ce in tu'azzibhum, in ka azabtar da su akan shirkan da suka yi, fa innahum ibadu, bayin ka ne Allah, kana da dama, sun yi laifi, sun cancanci haka. Wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, ka yafe musu wannan laifin, fa innaka antal azizul Hakim, kai mabuwayi ne mai hikima. Kaga a nan kamar dai yana dan kwaɗayin a yafe musu kar a azabtar da su. To shi ne manzo Allah sama wata ya karanta wannan ayan kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Sai ya karanta ta, ya karanta kuma kisa Annabi Ibrahim da mutanensa, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda shi kuma yake cewa rabbi innahunna adalna kaseeran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bayan sun azabtar da shi, sun nemi su kona shi, Allah ya tseratar da shi daga kona shi da suke son su yi da ransa. To amma ya ce hakika sun batar da mutane da yawa, sun batartar da mutane da yawa, gumakan nan sun bar da mutane da yawa ya Ubangiji. Sai ce duk wanda ya bi ni ya Allah, ya bi tauhidi, wannan yana tare da ni, wanda bai bi gumakan ba, wannan makomar mu ɗaya, za mu tafi aljanna da shi. Wanda kuma ya saba mini ya je bauta wa gumaka bai bi ni ba, fa innaka ghafurur rahim, Allah kai mai gafara ne mai tausayi. Kaga kamar yana son a gafarta musu, a tausaya musu kenan. Manzo sama da ya karanta wannan sai fashe da kuka, sai kama kuka kawai. Me yasa? Ya tina al'ummarsa. To Annabi Ibrahim yana jin tausayin al'ummarsa.
Yana cewa ya Allah, in ka gafarta musu, kai mai gafara ne mai jin kai. Annabi Isa na jin tausayin su, ya cewa in ka gafarta musu, kai magwayi ne mai hikima. To shi ya za a zai tausaya al'umma sa? Sai fashe da kuka, ya fashe da kuka. Sai Allah ta'ala ya aika masa mala'ika Jibril ya je ya tambaye shi me yasa yake kuka. Mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce tambaye ka me yasa kake kuka, sai ce ummati ummati, al'ummata al'ummata al'ummata, ma'ana al'ummata nake tuna. Sai ya koma ya gaya Ubangiji ta'ala yana tausayin al'ummarsa ne. Sai ce to ka je ka gaya masa inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka, za mu gamsar da kai dangane da al'umma ka irin sakamakon da za mu musu ranar lahira, ba za mu munana maka ba, ma'ana ba za mu baka haushi ba. Wanda sama sai samu nutsuwa. Shine ma'anan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. So da haka Ubangiji subhanahu wataala zai baka ceton al'ummar ka har sai ka gamsu, sai ka gamsu. Domin idan ya zo ya nemi ceton, akwai ceton waɗanda su ayyukansu ya kai a kai su aljanna. To amma zaman da ake a wajen hisabin ba a shiga aljannan ba, ba a je aka shiga ba, shi kansa azaba ne. A zo a taru a taru, ba ku da kowa ba. Kun zo interview na neman aiki ku 5,000, kun zo kun cika, kun shi sama, ba wanda ya zo ya ce muku ma ku zo ku bi layi, bare kai kana tamanin ka shiga layi an zo interview, kawai kuna ta zagayawa a wurin kawai, ba wanda ya kula ku tun daga safe har azahar. Ba za ku yi ɓaci rai a cikin wannan. To sai wani ya zo ya ce bismillah ku zo koya muku, bismillah ku kasu kashi 10, wancan yana can, kaga daga nan ma za ka ɗan ji sauƙi. To maza su ma shine mai yin wannan, bayan duk wahalar da za a sha farfajiyar kiyama, shi ne zo ya nemi ceton, kuma sai a zo a yi ceton, abin a zo a yi hisabi. Kuma a yi hisabin kuma waɗanda dama aljanna dare za su tafi, aikinsu ya kai su shiga aljanna, to su za su shiga aljannan, su ma kuma ceton manzon Allah da ya same su shine mai shine a ɗaga darajar su. Idan aljannan ka hawa ta 10 ne, to sai ka tafi hawa na 20 ko 30 da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda kuma kyawun ayyuka da munanan ayyuka sun zama daidai, kai baka san ma ina kake ba, ko aljanna za ka tafi ko wuta baka sani ba, kana cikin tashin hankali. Yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta kuma suna tafiya wuta. Shikenan manzala sai ya ceci wa'annan su ma a ce a kai su aljanna. Su ne ashabul arafi kenan, yan tozon arafi, su ma da ceton manzala su ma za su tafi aljanna. To sai kuma wanda shi kuma zunubansa sun rinjayi munanan ayyukansa, abin da kyawun ayyukansa. To da haka kawai daga yin hisabin kawai shi ya san wuta zai tafi, amma manzala sa suna sai ya ce sai ya cece shi, ba zai tafi wutan ba, kawai sai a yi kuna da shi a tafi da shi aljanna. Manzala suna zai yi wannan ceto kuma masu manya manyan laifuka, ba wai ƙanana ba, masu manya. Yace ya sake cewa shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na kiyama gaskiya ne, baka imani da shi ba baka ciki. As'adun nasi bi ummati, as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Wanda fi kowa cancantan ceto na ranar kiyama shine wanda ya ila ila yana neman yardan Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai a sai cece su, sai su tafi. To shi yasa idan mutum ya mutu ko da yana sabon Allah, kana ganin wai ibadansa ba wata a zo a gani ba ne, shi kullum cikin saba Allah yake, to kar ka kai shi wuta don baka sani ba. Ila za a ba manzon sama cetonsa, ko Allah ya masa rahama. So da kar ka ɗauka wai masu dan kanana kanana laifuka su ne kawai suke samun ceto, har da masu ceto har ta samu. Don ya ce shafa'ati li ummati li ahli kaba'ir min ummati, shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati. Ceto na nan masu manyan manyan laifuka, ai ƙananan kama sallolin ka yana yafe su da azumin ka da sauransu. Saboda haka masu manyan laifi, wani shi yasa ina ji mai jawharatu tauhid yake cewa wa marjuun shafa'atu ahli khairi li ashabil kaba'ir kan jibali. Ma'abota alkhairi za su yi ceton masu sabon Allah, wanda sabon Allah su zunuban su ya kai manya manyan duwatsu girma, manya manyan duwatsu. To haka zai tafi lahira da zunubi kuma Allah ya ba manzo Allah ceton sa ko wani. To akwai wannan ceton, amma duk da haka akwai wanda za su tafi wuta, su kuma zunuban su ya rinja sun tafi wuta, su ba su cika cikin wannan ceton ba. To a lokacin ne maza su ma zai je faɗi kuma yana ta roƙon Allah subhanahu wataala, yana ummati ummati, al'ummanka al'ummanka. Za a ce to ka je ka ceci duk wanda suke sallah, suke azumi, suke kaza, masu ƙoƙari, amma dai sabon Allah shaidan ya rinjaye su, sun yi zunubin da zai kai su wuta, ka je ka fito da su daga wuta. Sai a je a fito da su saboda sallolinsu da azuminsu da wasu ayyuka da suke na alkhairi.
Duk da haka sai a samu a ciki kuma wani kuma baya wa'annan ayyukan ba. Shi dai musulmi ne amma ba a samun sa da ayyuka na ibada. Sai manzo Allah ya sake komawa ya ce ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai Ubangiji ta'ala ya ce je ka ka duba duk wanda a cikinsu yake da imani kamar ƙwayan alkama, ka fidda shi daga wuta. Sai a je a fitar da masu imanin su kai, akwai hadisin kamar dinari ko dirhami, har a dawo ƙwayan alkama a fitar da su. Wani kuma bai kai ƙwayan alkaman ba ma, sai a ce ka je ka fitar da duk wanda a zuciyarsa akwai kamar ƙwayan komayya. Komayya shine dan tsintsiya, in ka ɓare can wuri mai laushin akwai ƴan ƴaƴa wanda bai kai ya kawo, ka ɓare ciki akwai ɗan wani abu da zaka gani, shine khardal. Sai a je a fitar da su. To duk da haka dai akwai sauran al'umma sanin wanda wani imaninsa bai kai ma ƙwayan komayya ba, bai kai ƙwayan zarra ba. In ya zo hadisi, yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imani, wanda imaninsa kaman ƙwayan zarra ne daga al'umma ta zai shiga aljanna in ya mutu. To sai kuma a ce zai sake dubawa, sai kuma ya bayan ya ɗebo wa'annan kuma sai kuma ya zo ya samu akwai wasu fa wanda har yanzu ba su fita ba, wani imaninsa bai kai ƙwayan komayya ma ko ƙwayan zarra. Sai Ubangiji ta ya ce masa idhab fa akhrij minha man kana fi qalbihi adana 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 min khardali min al-iman. Ka je ka fitar da wanda imaninsa bai kai bai kai bai kai ƙwayan komayya. Shikenan sai a fitar da su, ya je ya fitar da su. To duk da haka sai ya riko wasu a ciki wanda kawai imanin su ma kila ko ganuwa ma shi baya yi ma, amma dai suna da shi. To sai Ubangiji subhanahu wataala shi zai ceci wa'annan. Sai ce shafa'atil mala'ikatu wa shafa'a an-nabiyuna wa shafa'a al-mu'minuna wa la yabqa illa arhamur rahim. Mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi, mu'mine sun yi, ba wanda ya rage sai mafi tausayin masu tausayi shine Ubangiji subhanahu wataala. Mala'iku suna ceto, annabawa suna yi, mu'mine bayin Allah na gari suna ceton iyayensu, ‘ya'yansu, jikokinsu, ‘yan uwansu, matansu, abokaninsu, danginsu, kowa gwargwadon imaninsa da tsoron Allahnsa da kusancinsa da Allah, gwargwadon yadda zai ceci jama'arsa. Domin za su yi ceto, to duk su gama amma sai sun bar wasu. To sai Allah ta'ala sai danko danka ya fitar da su duk sauran. Wa qasamu khumaman, sun zama kaman gawayi, sun zama kaman gawayi. To sai a ɗebe su sai a kai su wani ruwa da ake ce masa ma'ul haya. Mun sha ba da wannan kisa. Ruwan rayuwa, sai su je su yi wanka a ciki sai jikinsu ya tsiro kamar yadda suke a da, bayan sun zama kamar gawayi. Idan suka fito yanzu sai kuma a nema musu makoma, sun dai fita daga wuta kuma jikinsu ya fito. Shikin sai Allah ta'ala ya ce su je su shiga aljanna. Kuma su je su shiga aljanna da rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Na ƙarshen da zai shiga in ya je zai ga kamar aljannan ta cika, zai ga kawai to ina aljanna take, saboda kawai ba wai bai cika ba, kama kara ne kawai ka shiga motar an riga an cika saura ɗan sit ɗaya biyu, sai ka duba ka ga ka ce baka gama sit ɗin da zaka zauna. Jirgi zai tashi ya barka, akwai sit a ciki, amma ka yawata ka yawata kai ba gani ba, sai ma'aikatan sun ce maka zo zo a kiɗime kake, sai a zo a nuna maka ga nan sit ɗin ka zauna. To shi ma ya zo sai ya ce rabbi wajadtuha mal'a, Allah na samu aljanna nan ta cika. Sai Allah ta'ala ya ce masa ka je akwai gidanka duniya da kamar ka goma aljanna, shine miskiniyan aljanna. Sai ya ce a tastazi'u bi wa anta rabbul alamin. Sai ya Allah zaka min ba'a, zaka min wasa, kai ne ubangijin talikai. Shi ya ɗauka wasa ake masa, sai Allah ya yi dariya. Shi ya je shiga kuma ya shiga. To shine ma'anan inna Allah sayurdika fi ummatika, Allah zai gamsar da kai. To manzo sai yana karanta wannan ayan in tu'azibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, domin ya tina annabi Isa fa ya damu da al'ummarsa, yana son al'ummarsa su tsira daga azabar Allah. To shi kuma fa sai ta tunani akan wannan aya, ya ta tunani akan, saboda haka sai kiyamu lailin sa gaba ɗaya akan aya. Shi yasa wanda ya fi kowa jin daɗin alƙur'ani shine wanda ya san fassarar alƙur'ani. Kana jin aya, kana jin daɗin ayan saboda ba daɗin kira'an kawai ba, har da ma'anan da ayan take kunshe da shi da saƙon da take isarwa. To manzo Allah sama wannan ayan yake maimaitawa. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Shu'bah an al-Amash an Abi Wa'il عن عبد الله بن مسعود قال: صليت ليلة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يزل قائما حتى حممت بأمر سوء. قيل له: وما حممت به؟ قال: حممت أن أقعد وأدع النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin ingantacce ne, kuma Bukhari da Muslim masu rawaito shi. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Sulaiman bin Harb daga Shu'ba daga Amash daga Abu Wa'il daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Kale ya ce: sallaitu laylatan, wani dai akwai na yi sallah wata dare ma Rasulullahi sallallahu alaihi tare da manzala sallallahu alaihi, falam yazal qa'iman, manzala bai gushe ba yana tsaye yana qiyamul layli a tsaye, hatta hamamtu bi amri su'in, har ne niyya zan yi wani mummunan al'amari. Kila da waƙa ce: wa ma hamamta bi, to me kai niyan yi wannan mummunan abu da ka faɗan? Kala ya ce: hamamtu an aqauda, wallahi na yi niyan da in zauna wa ada'u nabi sallallahu alaihi wasallam, in bar manzon Allah yana tsaye. Gane ma'ana hadisin? Shi ya gaji da tsayuwan, manzon sama bai gaji ba. Yace wallahi na so in zauna ni in kiyamu dai na a zaune, manzon Allah ya ci gaba da tsayuwansa, in ya zo ruku in tashi sai in bi shi ruku. Yace wallahi na kusa ne haka. To sai an bace shi mummuna abu, bai halatta ba ne? Ya halatta. Ka zo kiyamul laili, liman na dogon qira'a, kaga ba za ka iya ba, ka zauna, ya halatta. In an zo ruku sai ka daga kawai, sai ku tafi ruku tare da liman, kuma sallan ka tayi, sai dai ladan bai kai na wanda suka tsaya ba. Saboda salatul qa'idi ala nisfi salatul qa'im wa salatul qa'idi abin nan salatul qa'imi qa'idi ala nisfi salatul qa'im wa salatul na'imi ala nisfi salatul qa'im. In kai sallah a zaune na nafila za baka rabin wanda ya tsaye, in kai a kwance za baka rabin wanda ya zaune. So da haka ya halatta, ladan ka ne rubutu. Amma yanzu kamar Abdullahi bin Mas'ud a matsayinsa na babban sahabin manzo sama, a ce ya kasa bin manzo sama sallan nafila, ya bar manzo Allah zai zo ya zauna, to shi gani yake bai masa ladabi ba. Yace saura kaɗan da yi wannan daurewa dai aka karisa sallan nan. Da kaga su ma kenan wanda su sojoji ne, kullum cikin training su na yaƙi da sauransu, amma ya ji bai zai iya ba. To yanzu idan ka ɗauki nafilan manzo sama aka ce yana sallah har ƙafafuwansa su kumbura su fashi, to waye ne zai iya? Ai da kaji sun fara kumburi zaka zauna kawai, tunda ba dole ba ne. Ballantana su zo suna fashewa, amma manzo sama yana iya daurewa ya haka ne. Me yake nema? Yana neman matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Don ya samu babban matsayi shine ash-shafa'atul kubra. Kuma haka ne, da aka je alkiyama ba mai iya ceton sai shi, ba mai ceto na ayi hisabi sai shi, ba wanda aka ba wa tuta ya daga ta haka shine shugaba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wali liwa'ul hamdi wa ma min nabiyyin adam wa man ba'dahu illa ta liwa'i. Kowane irin annabi, kowane annabi ne tun daga annabi Adam da wanda suka zo bayan sa, kowa na ƙarƙashin tuta ta ne. To qiyamul layli ne kai shi ya bashi wannan. Saboda kana son izza da ɗaukaka da kusanci zuwa ga Allah ta'ala, ka dinga qiyamul layli. Ba abin da ba za ka samu ba in kana qiyamul layli. Yasa aka wajabta manzo sama ya dinga yi, kuma Allah ya bashi wannan matsayin, ya bashi wasila da fadila. Saboda haka kana neman abu a wajen Allah ta'ala, amma kana nisantan Allah, kana ƙara nesa da Allah, ka ƙara kusantansa. Abdullahi bin Mas'ud nan ya nuna matsayinsa ne na cewa lallai shi babban sahabi ne, kamansa bai kamata ya gaba wanda wani ne sai ya zauna, kuma manzo Allah ba zai ga laifinsa ba, dan bai zai iya ba. In nafilan ma yanke ta ma bai yi ba ma, ai ba wani matsala. Abdullahi abin nan Mu'adh bin Jabal ya yi sallar isha tare da manzo sama, ya je yana yi sai mutanen salimanci. Wani matashi kawai da ya ga ana tsawaita kira, kawai ya koma gefe ya cika ta sallar, sai kama hanyar sai tafi. Da aka gama aka ce wannan munafiki munafiki, sai an kai shi gaban manzala, sai an ga manzala, aka tafi, shi ma sai ya bi. Aka zo aka ce wani gawa ne ana sallah, shi ya koma gefe karisa sallarsa. Sai manzo Allah sa sama ya ce ka san ba ka hukunci tsakanin mutum biyu ba sai ka saurari kowa. La taqdiyanna bayna ithnaini hatta tasma'a min ath-thani kama samita min al-awwal, ko min al-akhir kama samita min al-awwal. Kar ka yi hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji na biyun kamar yadda ka ji na farkon. Ya ce to me yasa kai haka? Ya ce ya Rasulullahi, yakan zo ya sallan isha a wajen ka jam'i, ya daɗe mu ta jiransa, mu ta jiransa, sannan in ya zo kuma sai mana doguwan sallah. Shi yasa na gani gaskiya ba zan iya ba, sai na koma gefe na ƙarisa sallah na kama hanya na tafi. Manzo sama bai ce tun me yasa kai haka ba, bai ga laifinsa ba. Sai ya ce masa to kai ya kake yi? Sai ya ce ni yadda nake Fatiha nake karantawa, sai in roƙi Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, in nemi tsaninsa daga wuta. Fa inni la asla a'rifu dandanataka wa dandanata Mu'az. Amma bayan abun da ake karantawa bayan Fatiha na wannan kunkuni da kuke yi bayan Fatiha na, ni ban san me kuke ba da kai da Mu'az. Mana bai san karatun sura ba. Sai manzo sama ya ce wa hawlahu ma nudandin, Mu ma wannan kunkuni muna neman aljanna ne, muna neman tsari daga wuta. Sai aka dajin Mu'azu aka ce a turidu an takuna fattana ya Mu'az? Mu'azu, ka ne ka zama mai fitina, ka daina dogon kira, ka karanta suwar duha, suwar shamsi wa duha. An koya masa gajerun karatu. To kaga a nan ba ce ya ware sallansa ya samu matsala ba, ta da tafarilla ma ba ta isha, ballantana ta nafila. Sannan wannan hadisi yake nuna karatun sura ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne za a ce to ka je ka sake sallah tunda baka karanta sura ba, sai sura sunna ce. Sannan ana liman ya sassauta. To amma in ka zo tahajjud baka da hujja da zaka ce wai liman ɗin nan ya cika dogon kira. Ai dama ka san me kawo ka. Duk wanda ya zo tahajjud ai dama dogon sallah ya zo. So in ka ga limami ne yana dogon tahajjud, ka je ka nemi wani masallaci na irin ka masu rauni wanda su ba za su iya jure dogon tahajjud ba, sai kai gajeren tahajjud. Shikenan, amma ba za ka zo kana faɗa ba. Amma sallan farilla in mutum ya tsawaita ya tsananta, to shi wannan ana me? Ana yin faɗa. To saboda haka da ya ce na yi niyyar na bar manzo sama ya zama ya ci gaba da tsayuwansa, ni ina zaune. Yace amma sai na fasa, bai yi wannan abun ba. Kuma ba laifi ba ne, amma don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata sai Muslim na Huzaifa. Shi kuma Huzaifa da ya zo zai sallan dare tare da manzon sama, ya ce manzon sama sai ya buɗe suratul Baqara. Ya fara karatu, sai na ce to ina ga in ya karanta aya 100 zai tsaya, ka san 200 da wani abu ne ko? Sai ya ci gaba, ya ce to ina ga zai ƙare Bakara ne a raka'an farkon nan. Ya ce da ya karanta Bakara sai ya ci gaba, ya je buɗe me? Ya buɗe abin nan Ali Imrana, ya buɗe Nisa'i, haka ya zo a hadisin. Ya buɗe Nisa'i, ya ce to wannan fa za a karanta sura biyu, sai kuma ya buɗe Ali Imrana. Akwai wakila mai ruwaito hadisin ne ya canja Ali Imrana sannan Ali sannan Nisa'i. Ya ce to ina ganin a za a yi ruko, za a yi menene, sai ya sake buɗe abin nan ma'iya. Saboda haka ya ce kuma yana karatun nan mutarassilan, wato ba da sauri ba, ba hadar yake ba, ba wai fa ba ana ta a hankali a hankali ake karatu. Yace in ya zo ayan da take da tasbihi, fa sabbihi bi amri, sai ya kama tasbihi, sai ayi tasbihi tukun. Idan ya zo aya ta inda za a roƙi wani abu, ana maganar aljanna, sai ya roƙi aljanna ko wani alheri, sai ya wuce da kira. In ya zo inda ake neman tsari kuma sai ya nemi tsari in maganar wuta ne, sannan sai ya ci gaba. Yace a haka har aka yi wannan raka'a ne. To ka ga manzo sama kiyamul lailin sa yana da tsawo, kuma lokaci lokaci ne, lokaci lokaci ne. To shi yasa ita sallan dare me yasa ake ce mata qiyamul laili, tsayuwan dare? Saboda ai ana dadewa a tsaye ne, ba ce salatul laili ba. Duk da salatul laili din ne ta zo a wasu abun ana ce mata salatul laili a wasu hadisi, amma qiyamul laili ne saboda dadewa a tsaye ne. Ka daɗe a tsaye ka koyi irin wannan sallah ne. Saboda haka manzo sama sallan sa doguwa ce, kuma kai ma ya kamata ka na yi saboda ka koyi doguwar sallah da daddare. Sallan farilla kuma ka yi ta a taƙaice, musamman idan kai liman ne. Ko kai ba liman ba ne ka tsawaita lokacin da ka ga dama. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.